مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك لهم جنات أولئك جزاؤهم مغفرة وجنات تجري من تحتها الأنهار ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwan mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala mawallafin wannan littafi Allah ya masa kuma da rahama da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatu mu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah ta'ala mu aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 63. A yau muna 6 ga watan 2 na Bature 2025, wanda ya daidai da 7 ga watan Sha'ban 1446, zama na 136 a wannan sura, zama na 13. Da yarda Allah ta'ala za mu tashi aya ta 64. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan karatun da ya gabata ya zargi malaman Yahudawa na ƙin faɗa gaskiya da hana su da barna da cin haramun na kowane irin nau'i. Sai Allah yake ci gaba da gaya mana mummunan ɗabi'un Yahudawa wa Allah maganganun rashin ladabi da da'a da suka ga manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da butulcewa da kafirce ma wannan ni'imar Allah da ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na azashi manzon Allah, shugaban annabawan Allah da manzannin Allah baki ɗaya. Allah ya ce wa qalatul yahudu, Yahudawa sun faɗi wata barkakan magana mara ma'ana, yadullahi magalula, suka ce hannun Allah kukuntacce na baya da yalwa. Me yasa Allah yake cewa a taimaka masa? Dan baya da. Allah ce gullat aidihim, hannunsu a kullu, bi ma'ana addu'a na Allah ya jinke hannayen Yahudawa, Allah ya ɗaba albarka ga hannayensu. Ba shi ɗaya ba, lu'inu, duk inda ba Yahuda yake la'anannen Allah na, bima qalu, don wannan kalma da suka gaya ma Allah. Bal yadahu mabsutatani, Allah ya ce hannayensa shimfiɗaɗɗu na, baiwa suka ba su wa dare da yini, su ɗauka wani, su aje wani, su ba wani, su hana ma wani, su kashi ba san da Allah bai aiki. Yunfiqu kaifa yasha'u, yana ciyarwa yanda ya so, ba yanda kai ka so ba. Yana raban taskar ni'ima ta yanda Allah ya so ya tsara, ba yanda kaka son aima ba kai. Wala yazidanna kathiran minhum, mafi yawan Yahudawa ba abin da wannan Qur'ani ke kara musu, ma unzila ilayka, abin da mun ka sauka suwa gare ka, min rabbika, daga ubangijinka, bai kara musu komi sai face duguyanin wa kufra, yana saka su tsallake dokokin Allah da kafirce mu Allah da butulce mu Allah da rashin wa Allah ladabi. Dan mi Allah ka ba da ni'ima tai kujeran manzanci da ta kowace tsare da girma a cikin annabawan Allah a damƙa ta ga Balarabe ba a babu Yahude ba? Allah ce wa alƙaina bainahum, su ko mun kaɗa tsakaninsu tunda suka ƙi Allah ba zama lahiya, mun kaɗa musu adawatan wal bagada, ƙiyayya da juna tsakaninsu, ila yawmil qiyama, har ƙiyayar ƙiyama ta tsaya, babu kwanciyar hankali da suwa. Kullama auqadu nara, duk lokacin suka hasa wuta lil harbin, dan fada da addinin Allah da manzon Allah da wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dafa Allahu, Allah zai bice ta kashe ta. Ba Yahude da dukkan arnan duniya, wa yas'auna fil ardi fasada, suna aiki kashe kama ba dare ba rana, dukkan gudunmuwa suna yi da ƙarfin ikonsu da dubarunsu da fasaharsu, suna ƙoƙarin sai sun sa ƙasa ta lalace, al'umma sun bar Allah sun kafirce mu Allah. Wallahu la yuhibbul mufsidin. Ya ku bayan Allah, ku sani kowa bai Yahude da'a ya zama mabannacin da bai Yahude kan sani, to shi ko Allah ba ya sa mabannaci. Da haka kana bin Yahudawa ba ka tare da Allah, Allah ba ya san ka. Allah shi kare mu. Yukhbiru ta'ala, mallaci Allah yana ba mu labari an maqalatul yahudu shani'a, gazancen Yahudawa mummuna, wa aqidatul fasi'a, da wata aqida ta su mai hirgitar rayuwa. Faƙala suka ce, wa qalatul yahudu, Yahuda suka ce, yadullahi magalula, hannayen Allah ƙunƙuntacci ne, an alkhairi, ba su alheri, wal ihsani wal birr, ba su kyautatawa da yalwantawa ga bayu. Allah ce gullat aidihim, Allah ya ladde kunci hannayensu. Walu'inu bima qalu, kuma Allah ne su tun wannan kalma suka faɗa. Wa hadha du'a'un alaihi, wannan du'a'i na Allah ka yi gare su, bi jinsi man qalatihim, irin yadda suka faɗa ma Allah cewa hannu ne kumtace na, sai Allah ya musu mugun addu'a da wannan. Fa inna kalamuhum mutadammanan li wasfi Allah ta'ala karimin bil bukhli.
Magana Yahudawa suna siffanta Allah maka karimi wanda kullum aiki yake na baiwa, suna siffanta shi da ruwa wa adamul ihsan, da rashin kyautawa. Fajazahum, sai Allah ya musu sakayya bi an kana hazal wasfi, wannan siffa ita ce tasu, mun ɗabiƙan alaihim, wadda ta dace ta daga gare su. Wa kanu abkhalan nas, Yahudawa su ne mafi rowa al'umma, wa aqallihim ihsanan, su ne suka yi kowa ƙarancin kyautatawa, wa aswa'uhum zannan billah, su adda mummunan zato ga Allah, wa abadahum an rahmatihi, su yi kowa nisanta ga rahaman Allah, allati wasa'at kulli shay'in, wadda rahaman Allah ta yalwaci dukkan komi, wa mala'at aqtar alimi, kuma ta game dukkan ɓangaren duniya, uluwi duniya sama, wasu sufuli da duniya ƙasa. Wali hadha qala, sai Allah ce musu, don haka yake ce musu, bal yadahu mabsudatani, ba haka ba ne, hannayen Allah shimfiɗaɗɗi ne da baiwa, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yanda Allah ya so, la hajara alaihi, ba wa Allah shamaki a tashi, ba wani kace Allah bai yiwa gaskiya sai wani ne da aba ba shi, amma duk wani wanda ba Allah ba ana yi mai shamaki. Wala ma ni yamna'uhu, ba mai hanin da ka hana Allah mimma arada, ga abin da ya nuha. Fa innahu ta'ala, shi Allah, qad basada fadalahu, ya shi da falalatai, wa ihsanihi, da kyautawarsa, addini ya ta duniya wa ukhrawi ta lahira, addini wa duniwi, ta addini da ta duniya. Wa amara ibada, ya umarci bayu an yi aradu lil fahatil wujudi, bayu su gitta kansu, su kowa ya huda hanyoyin da za a samu wa'annan baiwa Allah. Wa Allah ya saddu ala anfusihim abwab al-ihsanihi, kada kowa ya taushe kai ne, ya taushe ma kai ne baiwa hanyoyin samun baiwar Allah, bi mu'asihim, da sabon Allah za su yi. Fa yafiduhu sakha'ul layli wan nahar, fa yadahu, hannayen Allah, sakha'u, suna baiwa, lailin wan nahar, dare da yini. Wa khairuhu, alherin Allah, fi jami'il awqatil madarara, dukkan tsawon lokuta zubana ya kai, ba kautawa ba sakan da Allah bai wata baiwa ga bayansa. Ya farajul kurban, yana yaya bakin ciki, wa yazilul ghamman, yana kaura damuwa, wa yaghni faqira, yana wadatar da talaka, wa yakfil asira, wa yafakkul asira, yana kwanci bawa wanda a tsare, wa yadbirul kasira, yana dora kararre, wa yajibu sa'ilan, yana karɓar mai roƙo, wa yudi faqiran ailan, yana baiwa ga talaka wanda komai ba daga hannunsa, wa yajibul mutarrin, yana karɓa addu'a makirayi buƙaci, wa yastajibul lisa'ilina, yana jin du'a'in masu addu'a yana ba su, wa yan'amu ala man lam yas'alahu, yana ma baiwa hibada ni'ima ta ko roƙo ne ba ai ba, wa ya'afi man dalaba afihi, yana afuwa ga wanda kai neman afuwa, wala ya haramu min khairihi asiyan, rahamar Allah, Allah bai haramta ta ko kana sabo ne sai ya baka. Bal khairuhu, alherin Allah, yarta'u fihi barru wal fajiru, rahama Allah da baiwa tai tana game na ƙwarai da wanda a fajiri, kowa yana iya ba. Wa yajudu ala awliyaihi, yana baiwa ga masoya ne, bi tawfiqi li salihil a'mal, ga datar da su ga kyakkyawan ayyuka na ƙwarai, Allah ka sa mu cikin su. Sun mai hamiduhum alaiha, bayan Allah shi ya baka ikon kai mai da'a, kuma in kai da'a Allah shi gode ma akan da'a da kai mai. Wa yadha'ifuhum alaihim, ya lullunka lada zuwa gare su. Wa hiya min judihi, yana daga cikin baiwarsa ga Allah da yake ga bayansa. Wa yasibuhum alaiha min sawabil ajilin wa ajil, kuma Allah na ba su lada ta gaggawa da ta jinkiri har lahira. Ma la yadlukuhu alwasfu, wanda siffantawa bai iya kama ta ga irin baiwar da Allah ya ajiye masoya ne, ba mai iya siffanta ma ita. Wala ya khadu ala bali ahadin, babu wanda tunanin dan adam zai iya darsa ma abin da Allah ya ajiye na baiwa ga bayansa. Wa yalfu bihim fi jami'il umurihim, Allah yana tausayawa ga bayansa ga dukkan al'amarin bayu. Wa yusilu ilaihim min ihsanihi, yana tunkuɗa sada suwa gare ga dukkan ayyukansa na alkhairi. Wa yadfa anhum min naqim, kuma ya tunkuɗe musu masiba ma la yash'uruna bi kathirin minhum, mahi yawa wa'anda ba ku sani ba Allah na tunkuɗe muku sharruka da yawa. Fa subhana min kulli na'im, tsalki ya tabbata ga Allah wanda dukkan ni'ima ta shi ta allati bil ibadin fa minhu, wadda ta zo ga bayu daga Allah ne. Wa ilaihi yaj'aruna fi dafa'il Makarihi ga Allah na aka kai kuka da damuwa, a yi ƙara a ce wayo Allah yana cikin damuwa, kuma Allah ya karɓa ya tukuɗi ma na cuta. Fatabaraka man la yuhsi ahadan sana'a alaihi, sunan Allah ya albarkatu wanda ɗaɗɗaya daga cikin mutane bai iya wa Allah ya banda ya dace mai. Bal huwa kama asna ala nafsihi, kawa Allah ya banda ya kai irin wanda ya wa kai dai. Wa ta'ala man la yakhluqul ibada min karmihi darfatul ayn, Allah ya ɗaukaka man la ya khalu wanda bai yohinta ibadin ga bayansa an karamihi ga baiwa ta darfatul aini, kibtawa gira, kullum ba sakan da Allah bai wata baiwa ga bayansa. Bal wala yujidu lahu, ba abu mai isa da wani abu ga bayu, wala baqa'u illa bi wujudihi, ba mai iya wanzar da komai sai da baiwar Allah. Wa qabaha Allahu man istagana bi jahalihi, Allah ya munana ga wanda ya wadatu yana ganin yake ne ga rabbi, ya wadatu bi rabbi ubangiji ne don jahalcinsa. Wa nasabahu ila ma la yaliqu bi jalalihi, ya jingina ma Allah abin da bai dace ga girman Allah ba. Ballahu al-amilullahu yahudul qa'ilina tilkal maqala, Allah yana sane da waɗannan Yahudawa masu faɗar irin wannan magana mummuna wala hum da makamantansa, mimman halahu ka halihim, wanda duk adda hali irin halin Yahudawa Allah ya san shi. Bi ba'd qawlihin li halaku, da irin waɗannan maganganu da suka halaka da suwa, wa shaqqu fi dunyahum, suka tabe a duniyarsu. Walakinnahum yaquluna tilkal aqwal, suna faɗin waɗannan maganganu ga Allah, wa huwa ta'ala ya halimu anhu, amma Allah shi hankuri bai son su, amma yana iya ɗaya rana ya shaƙe su, ɗaya rana babu su ba alama su, amma kuma ya hankuri ƙyale, wa ya sauka kau da kai, wa ya halihum hijingirta musu, wa ya mahiluhum ƙara dakatawa, akwai ranar gamuwa ga Allah. Wa qawli ya ce wala yazidanna kathiran minhum ma unsila ilayka, haka na ko Allah ya ce wala yazidanna alladhina wala yazidanna kathiran minhum, ba abin da ke ƙara mafi yawa daga cikin su ma unzila ilayka, abin da suka zama rabbika daga ubangijinka, yana ƙara musu duguya na tsallake dokokin Allah ko kahirci. Wa hadha min a'zamil uqubatil abdi, wannan yana daga cikin mafi girman uquba ga bawa. Allah yana ni'ima kai ko tana ƙara maka zama gobara da bacin rai. Balle ni'imar Qur'ani yana sauka kai kana kallon don mi Allah ka sauka da Qur'anin ga, kaga akwai wahala gare ka. Ko ni'imar duniya Allah ce zai ba wa da kuɗi ko zai ba wa daraja, kace wallahi baka aiwa, ai za ka wahala. Kai kwanan bakin ciki ka tahi da bakin ciki, kuma Allah zai kai abin da ka so ya kai. Babu dan wahala, ciwon da bai magani kamar wanda an ka azama ciwon hasada. Allah ka sauka mana shiya. Allazi fihi an yakuna dhikra allazi anzalahu Allahu ala rasulihi, ya kasance yana kiyayya da zikiran Allah wanda Allah saukar ga manzansa. Allazi fihi hayatul qulub, wanda shi zikiran Allah Qur'ani shine rayuwar zuciya wa ruhu da ruhi, wa sa'adatud duniya wal ukhra, shine arzikin duniya da lahira, wa falahud daraini, shine arzikin gida biyu. Allazi huwa akbaru minnatin, wanda Qur'ani shine mafi girman baiwa. Amtanna Allahu biha ala ibadihi, wanda Allah ya baiwa ga bayansa. Yujibu alaihim mubadarati ila qabuliha, abin da ya kamata ga bayu ya zan wajibi akan su yi gaggawa karɓa abin da ke cikin Qur'ani. Wasu salamu lillahi biha, da miƙa wuya zuwa ga Allah kanta, wa shukran lillahi alaiha, suwa Allah godiya akan wannan baiwa. An takuna limithli hadha ziyada ila ghayrihi, ya zama zuwa ga wannan ƙari kada ya ƙara musu zuwa ga ɗan wuce wuri, wa duguyanin ila duguyanihi, su wuce wuri bisa ga abin da aka san tsallake da Allah, wa kufrin ila kufri, da kafirce ma Allah zuwa kafirce ga su. Wa hadha fa bi iradihi anha, duk abin da ya kawo musu wannan damuwa kau da kai dalili ne, kau da kai ga wannan ni'imar Allah, wa raddaha alaiha laha, da watsi da ita, wa ma'anidihi iyaha, da tsaurin kai gare ta, wa ma'aradin laha, da gitta mata, bi shibhin batila, da kalmomi na shubhohi na barna. Allah ya ce wa alqaina bainahum adawata wal bagada ila yawmil qiyama, mun jefa ma waɗannan makiya Allah Yahudawa kiyayya da gaba da hushi da jefa ranar kiyama. Fala yata'allafuna, ba yadda za a haɗa kansu, wala yatanasaru, ba su taimaka maka kawunan su, wala yatafaqahuna ala halatin fi maslahin, ba su iya haɗuwa ga wani hali na maslaha rayuwarsu. Bal lahum yazalu mutabagidina, kullum ba su gusa suna nan suna masu kiyaye cikin su fi kullu ga zukatansu. Mu'anidina bi af'alihim, masu kowa jin kai ne da tsaurin kai ga wani, ila yawmil qiyama, har zuwa ga kiyama. Allah ya ce kullama auqadu naran lil harbin, Duk lokaci da suka hasa wata wuta don faɗa da wannan addinin Allah, li yakidu biha islam, don su kulla makirci ga musulunci, wa halahu da masu shi, wa abdaru wa adu, suka kai suka faro suka kuma kai da kawo, ajallubuhu bi khailihim wa rajulihim, suna kai ka kawo ga dubarunsu da ƙauharinsu, a dafa Allahu, Allah zai bice ta bi khizlanihi, yarbar da su basu ci riba su ba, wa tafaruqu junudihim, da raba kan rundunarsu, wa intisaru muslimina alaihim, da taimakon musulmi akan su, wa yas'auna fil ardi fasada. Ƙoƙarin Yahudawa ba dare ba rana suna ƙoƙari sai sun kawo hawo barna a cikin ƙasa. Yashhaduna, suna ƙoƙari, wa yaduna, suna himma, walakin bil fasadi fil ardi, amma himma su fa da ƙoƙari ta ƙare ne watsa barna a cikin ƙasa, bil amalil ma'asi, da aikata barna, wa da'awati ila dinihi batil, da kira zuwa ga addinin su batacce, wa ta'awiqi an dukhuli fil islam, da kangara akan shiga addinin musulunci. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah ko bai san mabannata, bal yabghuduhum, Allah na kin su ashaddal bagad, mafi munin hushi. Wa zajihim ala zalika, kuma Allah zai sa kai akan haka. Fa qala, sai Allah yake cewa:
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya ma Yahudawa wannan baiwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya bashi Qur'ani da manzanci, da sun wa kansu mafita, da ahli kitabu sun zo sun yi imani, sun bi Annabi kai da kafa, suka yi imani, suka yi aiki, da su samu kwanciyar hankali, hutawa la sai Allah ya yafe musu zukatansu, dukkan laifukansu. Kamar Allah na buɗe ƙofa, duk da ɓarnar da kuke ahli kitabi, ku zo ku miƙa waya, Allah shi ne ke karɓe ku. Allah bai fushi da bawa ne, sai dai bawa in yi bujire ma Allah, shi ko Allah ya shirya makoma daidai da shiya. Allah ka tsawo ka kare mu. Qala ta'ala, Allah ya ce: Walau anna ahlal kitabi, da dai ma'abuta littafin Yahudu Nasara, aminu, sun zo sun yi imani, wattaqau, suka tsoron Allah, suka bar saba ma Allah, suka yi dokokin Allah, suka cika dukkan rukunin imani da Allah, lakafarna anhum sayyi'atihim, wannan imanin su yana sa duk laifin da suka wa ma yahe musu. Kuma ba shi ɗaya ba, ba an yahe ma ba barnar da kai ba komi, a'a, wala dukhulannahum jannatin na'im, kuma za mu shiga da su aljanna ni'ima. Bayan laifinka da kai zunubi ba shiya, kuma Allah zai ba ku lada. Allah ka shirya da mu. Wa haza min karamihi wa judihi, wannan yana daga cikin karamcin Allah da baiwa tai, haisu lamma zakara al-qaba'ih ahli kitabi, sanda Allah ya ambata mana mummunan halayen ahli kitabi, wa ma'ayibihim, da aibukansu, wa aqwalihim batila, da maganganunsu na barna, da a'ila taubatin, sai ga su Allah na kiran su zuwa ga tuba. Irin Yahudawa mabarnata irin su, amma Allah yana ba su ƙofar tuba, hawo su tuba su yahe, a yahe musu. Ba wani mai laihin da kawa Allah laihin da in ya ruka Allah tuba ya gyara da gaske, Allah bai yahe mai. Kaka ga yawan laihinka, kaka ga girman laihinka, kaka ga daɗe ka cikin laihi. A tuban ma Allah da gaskiyar niyya, Allah shirye yake karɓe ka kuma ya yahe ma laihukan da kai mai. Allah ka yahe muna. Wa annahum law amanu billah, da Yahudawa sun imani da Allah, wa mala'ikatihi wa jami'il kutubihi, sun imani da mala'ikun Allah, dukkan littafan Allah, wa jami'in rusulihi, kuma sun imani dukkanin manzannin Allah, wa taqal ma'asi, suka kare kansu ga sabon Allah suka bari, la kafara anhum sayyi'atihim, da duk Allah na ruguza wannan ayyukan suka yi na laifukan su. Walau kanat ma kana, duk yanda laifin ta zamo, in ta yi girman mi, in dai suka tuba mu Allah da gaskiyar niyya, Allah zai yahe musu. Wa adkhalahum jannatin na'im, kuma za mu shiga da su aljanna ni'ima, allati fiha ma tashtahi al-anfusu, wanda a cikin aljanna akwai abin da duk dan adam ka shawa. Ya kai dan adam wanda tawa na saka saba mu Allah, kar ka tsaya wannan shawa yar gajeruwa wanda ba ta da, tana da dan kankanan yan lokaci, ta hana ma shawar lahira. Duk abin da za ka ci na duniya, nama shine a babban koli abinci, burkuta ciki ya kai nan duniya. Kuma nan gaba kana ji kana gani, in ka kashe shekara 50 su ta ci ka nama kaza, ka nama kaza. Naman lahira ba burkuta ciki.
Naman lahira ba damuwa, naman lahira ba a tsufa a ci a barci ne. Zuma kina cikin kayan daɗin duniya, duk da ita tana aibanta maka. Zaƙin ma an yi ma sai ka ce maka zaƙi ya ma yawa, in ka sha suga kar kuma bala'i zai taso maka. Da zaƙin lahira bai taɓa jiki, ba ciwon lahira. Zaƙin duk ƙolin ka duniya ka shekara 100, cikin 100 ɗin na ƙwarai masu daɗi 70 na an na ƙwarai masu daɗi. In ka yi sa'a wani 60 na wani masu mana. Shekara 20 da ka yi cikin hauka kai su kana ƙurciya, daga 20 zuwa 60 in ka ƙaro wasu 40 kenan, kana kai 60 zuwa 70 ka fara dameji. Komi wallahi a zama ina ka duniya ba daɗi ba babu niyyar bari. Wannan shawar duniya amma daɗin lahira ba adadi. Don haka shawar duniya mai 'yan kwanuka mai 'yan ƙirgin awoyi kada ta ruguza ma shawar lahira da ba ta yankewa, daɗin lahira da bai da adadi, daɗin lahira da bai da dat, daɗin lahira da bai kunsa. Hani'an mari'an Allah ce, in kun ji daɗin Allah da daɗin lahira na Allah, mi Allah ce ku shuwa sharabu hani'an, ku ci ku sha da kwanci hankali, ba tsoron ta'aqibat, ba tsoron EFCC a baka kwamishina ko gwamna ko waye ka sauka a ce ai bincike. Lahira ba bincike, in ka samu ni'imar lahira ci duk abin da ka ga dama, ba iyaka cikinka. Sannan babu tsoron, ba tsoron burkuta ciki, ba tsoron bibiya. Don haka wannan daɗi mai adadi, wannan daɗi mai lokaci, kada ya haramta ma jin daɗi na lahira. Wata lazul a'yun, daga cikin abin da ka sa ɗan adam burkice mu Allah, shawar ido ne ya ji daɗi, ya je ga ƙwallo, ya je ga ana kaza, shi kallon wasanni waye, ya hau jirgi zai na wata ƙasa London wai zai na a za a kallon me. Duk wannan ido da ake gani, babu mace da ta yi ko harcen ya aljanna ba ta duk matan da a duniya ko mai kyawanta harcen ya aljanna ya hita kyawu. An ce da mace guda na ɗan saka aurinta, duk mazan duniya na tsalarin jikinsu, kowa na jiƙa jiki ne. Mace da an ka ce kana ganin jini na yawo cikin jikinta da ɓargo, ko gaga ta da jiki kamar jikin an kore ƙirya, ita amma ta kaka kuma mata ta in an gaita mallan sai mutu ya kawo da kai nai, sai an ji waya haka kwanci da ita. To da lahira ba ta wannan. Ka tsaya ka bi Allah ka samu jin daɗi na dindindin, kada wannan jin daɗi na ɗan kwanuka biyu ya haramta ma jin daɗin lahira wanda ba yankewa ba ya karewa. Allah ka samu mu da rahamarka. Allah ya ce
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala har yake gaya ma Yahudawa da suna tsayuwa ga saƙon da Allah ya ba su na Attaura da Injila yanda take, ba ta harifi, ba son rai, ba ganin dama, da ba wani rigima, duk sun dawo sun shige ƙarƙashin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ke cikinsu sharri da mummunan aikin da ba su bi Allah da gaskiya. Allah ya kare mu. Allah ce walau annahum aqamu taurata, da dai su Yahudawa sun tsaye da attaura yanda Allah ya ba saukar ita, sun tsaye da ita akan aiki akan haka, wal injila, da sun tsaye da injila suka yi aiki da ita yadda Allah suka ta babu son rai, wa ma unzila ilaihim, da abin da mun ka sauka zuwa gare su min rabbihim, daga ubangijinsu, suka bi Allah da gaskiya, la akalu min fawqihim, da mun zubo musu arziki sama, wa min tahti arjulihim, mun ba su baiwa arziki ƙasa, ko ina ni'imar Allah ta ishe su, a huta duniya a huta lahira. Ashe duk wanga bala'i da kaga muna bi race ya samu wanga bala'i, ba mu bi Allah da gaskiya ba. In an bi Allah da gaskiya duk wanga bala'i zai tsayawa, a ba mu shugabanni na ƙwarai, a ba mu arziki, ga ruwan sama, ga kwanciyar hankali, ga tsaro, ga zama lahiya daka da waje. Amma mun bi Allah da gehe, shi ko Allah ya bar mu da bayi na wahalshe mu.
Yanzu da an taya ta kama kaza kana Zamfara, sai a kama ce to Allah kai lahiya, Allah ya tsare hanya wani Zamfara, Allah shi kai lahiya. Kana kai yanzu kuna ina? To ga mun kama fara, to Allah ya kare wani a kama jiki. Kuna ina? Mun kai Gusau. Ba zama lahiya, ba natsu, akwai bala'i kamar tsoro. Kana kai jahe, a ce jahe kuke yanzu fa, to bala a ce kun kai jahe mota ku ta lalace. Ce mina na Allah ka sauƙa muna. Haka haka kai Kaduna ana hoya da kai. A da ko da ma ba a yi da kaya, sai dai a buga ma yanzu kuna na ɗan ɗaya nishaɗi, ba don ana shakkun zai faru gare ka ba. Haka wannan bala'i ne. To ba abin da ya kawo mana shi barin Allah da gaske muka yi. Min ba Allah hannu guda da hannu guda. To abi Allah da gaskiya, a tsaye da littafin Allah da gaskiya, sunnan manzon Allah sat bid'a sam, addinin Allah sol. Inna dina inda Allahi islam, udkhulu fi silmi kafa. Ba a musulunci rabi kafa rabi musulunci kafa guda kafa guda waje. Abdullahi bin Salam da ya musulunta sai ya ɗora girmama ranar Asabar, ba ya zuwa hita, bai zuwa baɗa duniya, saboda shi ran Asabar ko da ma ga addinin su haka take. Sai Allah ya ja kunne ne ce to wanga musulunci in za a yi ne aji al'ada kowa akai. Udkhulu fi silmi kafa, a shiga musulunci duka a rubuta al'ada kowa ta addinin kowa ta musulunci ɗaya an daidai. Allah ya sa mu gane. Da haka mi musuluncin ga da shi da gaske, Allah zai kawo mana arziki sama da ƙasa, har ƙarƙashin ƙasa. Kana kwance gidanka sai ka ga ɗaya ga arziki a shika. Allah ta'ala ya sa mu gane. Minhum ummatul muqtasida, a cikin su akwai al'umma matakaita, ba su wuce wuri ga barna ba. Amma dai abinda a Yahudawa, wa kathirun minhum sa'a ma ya'maluna, aikin Yahuda ya munana, ba na ƙwarai mafi yawansu. Allah shi kare mu. Allah ce walau annahu aqamu taurata, da su Yahudawa sun tsaye da taura wal injila da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abinda an kasuwa gare su daga ubangijinsu, qamu bi awamiriha, suka tsaye ga umurce umurcenta, kama nabadahum Allahu hasahum, kamar yadda Allah ya tsara musu kuma ya zabar su akan sa. Wa min iqamatiha, daga cikin tsaye da ake da taura, imanin bima da'u ilaihi, su yi imani da abin da aka kira su gare, min al-imani bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bil Qur'an, su yi imani da Qur'ani da abin da manzon Allah yake kira akai ne. Walau qamu bi hadhihi ni'ima al-azima, da sun tsaye da wannan ni'ima mai girma, allati anzalaha rabbuhum ilaihim, wanda ubangiji suka suwa gare su, ay li ajalihim, don su ne Allah ya saka da wannan littafi, li itina'i bihim, don su lura su da shiya. To inda sun yi haka, la akalu min fawqihim, da saman su Allah zai kawo musu arziki, wa min tahti aljanna su, la adarra Allahu alaihim rizqa, da Allah ya bubbugo musu arzika, wala amtar alaihim sama, da sama ta sako musu ruwa, wa ambata lahum al-ard, da ƙasa ta ta musu tsoro, kama kala, kamar da ce walau anna ahlul qura, da mutanen alqaryu, amanu, sun yi imani, wattaqau, suka ji tsoron Allah, la fatahana alaihim barakatun minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkai arzuka sama da ƙasa. Sai dai abin da ya ci Yahudawa, minhum, daga cikin su, ay min ahli kitabi ummatul muqsida, akwai al'umma ta kato amilatun bit tawrat wal injil, masu aiki da taura da injila, amalan gairil qawi, amma ba aiki kakkarfa ba, wala nashidin ba, bai sa nishadi ba, ba su wuce wuri ba, amma kuma ba su aiki na a zo a gani na tsakani da Allah ita, sun takaita. Sai kuma wa kasirun minhum, mafi yawa su, sa'a ma ya amalun, abin su aikatawa ya munana. Wasi'a minhum kasirun, musi'un minhum kasirun, mafi yawan su banatana. Wa amma sabiquna minhum qalil, amma waɗancan waɗanda a matakaita ba su wuce wuri ga barna ba, kuma ba su yi aiki da ta dace ba, su ko ƴan ƙalilan kuma mahum ƴan kwaɗan na ko akwai su. Allah ta'ala ya ce mu, Allah ya ce:
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah.
Tabaraka wa ta'ala yana kira da umarni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa da Allah ya bayi ta wannan Qur'ani da wahayin da Allah saukar mai, ya faɗe shi yanda yake, ba kwaskwarima, ba garan bawul, babu gyaran huska, babu don a daɗa wani rai, babu don a jaye hankalin wani. Yanda Allah ya saukar da abini a tsaya haka nan. In yan tauye wani abu to bai ida saƙon da Allah ya bashi ba. Duk wanda Allah ya kafirta a kai shi wuta ka halarre na. Kwaskwarima da garan bawul bai da shi a musulunci. Mai musulunci ya ce ya hita ko shigar da shi ƙarya yake wallahi. Kuma kowa abba ya ta musulunci ba don ka sai ƙarya hake, mai musuluncin bai da shi ba, yana nan musuluncinsa. Gaskiya tana nan gaskiya, ko an yi mata ruhi a wani tana nan gaskiyarta. Ƙarya to duk kuskurima da an kai ƙarya ce. Sunna tana nan sunna ta, biɗa ko ka ce ba biɗa ta ba, wallahi ta sunna ba, ni ban yi da su biɗa ta ba, to su kai ka yadda da yadda kana aka addini. A in dai nasi ya tabbata daga ma'aikin Allah biɗa ta, to biɗa ta ko duk duniya ai tarayya ba a gyara ta, wallahi ta nan biɗa ba ta ɗagawa ga bakin kowa ya gyara ta, aikin manzon an kai. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu, ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, balligh ma unzila ilayka, idan saƙon da aka saukar maka min rabbika daga ubangijinka, yanda Allah ya baka shi daga Allah, faɗa sai yadda Allah ya ce. Wa in lam tafa'al, in baka yi haka ba, fama balagta risalatahu, saƙon da Allah ya baka ba ika isuwa ba. In ka tauye wani abu, ko ka naƙasa wani abu, ko ka ɗauki hankali ga wani abu, ko ka yi dubaru, a'a, tsaya yanda Allah ya ce. Magana mutane to su kama ɓaci na za su menene, ya mabiyin manzon Allah ka gudun ɓaci da suka. Sai Allah ce wallahu ya asmuka minan nasi, sharri mutane Allah zai isa mashiya. Je ka wa Allah aiki da ɗan sihiri da ɗan saddabaru da za mu gani da mai ƙarfin mulki, wallahi duk Allah na maganin su. Wani ya sa ƙarfin mulki ya tarbi addinin Allah, Allah ya naɗe shi mulkin shi, addinin Allah ya wuce. Lan Sokoto an taɓa wani sarki da ya sha giyan mulki, an kace za a wa'azi gado, sai kiri ɗan tauri ya ce a kakkashe su. Da wurno suka wuro ƙasa, saka Sokoto ƙasa. Shi ko Allah ya sa bulaki ba shi shiga ba miya. Tun da Sokoto an ka ɗauki haƙurugu su biyu cikin mota babu kushin can ciki, in an kai kwana na wange sai ya komo nan ya buga ne goshi, wanga ya sai komo ya buga shi goshi ne. To Allah babu mulkin kuma ba zama lahiya, kuma addinin Allah ya an hasa ba hasa ba. Don haka da kace za ka sai da baya sai ya dawo ya tarba ahlus sunna, yanzu ya zama ƙwarai har an ka tafi Allah har an ka gyara. To addinin Allah alhamdulillah, ko mun da kai gace ka bari ga Yahudi Allah ce ya tuba ya himin balai wani can, amma da ya da gyara. Amma dai abin da muka so ka sani da ka tarbi addinin Allah don mulkin ka, wallahi sai Allah ya murje ka, kuma addinin Allah zai wuce. In kuɗi na gare ka sai addinin Allah ya wuce. In kuɗin ka sai hidi da sharri, sai Allah ya sa ka yi sharri bai ci ba, kuma sunna na tahiya. Kazahi da zambo ba wanda ba a yi ba. A ce dai izala mugun bawa ya sai ƙwaryar nono ya ba uwa ta yayi mi yayi mi, duk wannan talla an yi ta, ta wuce ba an fasa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka sharri mutane mai riƙon addinin Allah kada ya damu da shi. Ya Allah da adda addini ya ce wallahu ya asbuka minan nasi, Allah zai isa maka ga mutane. Inna Allah la yahdi qaumal kafirin, dahir Allah baya shirya mutane da kafirai, Allah ya kare mu gare su. Hadha amrun min Allah, wannan umarni ne daga Allah, li rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ga manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bi a'zamil awamiri wa ajallaha. Allah yana ba shi umarni mafi girma, mafi matsayin umarni, wa huwa tabligu ma unzila ilaihi, ma anzala Allahu ilaihi, shine ya saukar da abin da Allah suka mishi. Wa yadkhulu fi hadha, ya shiga cikin wannan ida umarnin Allah, kullu amrin talqihu al-ummatu anhu, duk al'amarin da al'umma ka haɗuwa daga manzon Allah, annabi ya faɗai min aqaidi na aqida, faɗa musu yanda Allah ka son al'umma su ɗauki Allah, su aje Allah da matsayin Allah da girman Allah a zukatansu. Kuma aƙida ta manzon Allah ita a daidai, ko saba mu aƙidan manzon Allah kuskure na hekai ko bata ta hekai. Wal a'mal, ka ɗora al'umma ga ayyuka yanda Allah ka son abota mai. Aikace aikacen manzon Allah su ne daidai. Ko bar karantar manzon Allah ya kama ya wai shi ya ɗauko Qur'ani, Yana ya dai ɗauko ɓata don ƙur'ani ba ka gane hiba kamar sunan manzon Allah ba. Ƙarya haka yi. Mutarraf yake cewa inna la nuridu bil qur'ani badala walakin nuridu man huwa qur'anu man huwa a'lam bil qur'ani minna. Ba muna miya mu kawo mu sanya qur'ani ba, mu ɗauki wani abu wai mu bar qur'ani. A'a, muna son mu ɗauki wani suka yi mu sanin qur'anin. Ba wanda ya san qur'ani kamar annabin. Aikin annabi, maganar annabi su ne qur'ani. Ba wanda ya gane yadda annabi ya yi ibada kuma annabi ya fassara ƙur'ani kamar sahabban annabi. Ba waɗanda adda shaida cewa garanti fassara su da ta yi daidai kamar mutanen da annabi yawa garanti yawa shaida, su ne sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, waɗanda duk ba su ba ko saba manhajinsu ka so ko so batacce na. Ko ka ce ni ne ba kowa na ƙware na, kai ka ce kowa na ƙware na, shi annabi ya ce 'yan ƙware 'yan kaɗan ne. Ka ji wani rudade wai yana kwaskwarimar 'yan ƙur'ani, ya ce wai an kai sallah da ƙur'ani zalla ai ba mai ce ta ɓaci. Ni na ce ta ɓaci, ƙarya aka yi wallahi ta ɓaci. Duk sallar da ba ta manzo aka ɓata ta. Sannan sai ce to in zai sallah ya ce ya karanci Fatiha, in zai yi ƙur'ani sai ce Allahu akbar. A cikin ƙur'ani ina an ka ce in za ka ruku'i ka ce Allahu akbar, in ka taso ka ce sami Allahu liman hamidahu kai qul huwallahu ahad. A cikin Qur'ani ina an ka ce in za ka taso ka ce sami Allahu liman hamidahu? Kaga an zuka Qur'ani. Don haka ko bi Qur'ani da fassara tai ba ta manzon Allah ba batacce na, kuma ba Qur'ani ka biya ba. Bai Qur'ani kan sai yadda mai Qur'ani ya fassara. Amma kai a yanzu kai malami kake, kana tarjuma Qur'ani, kana bayani, kana fayyacewa, har ana ɗauka da bayananka. Kai don ke man ke zalize idiya stupid man, an ka ɗauki magana ka ta zan sharhi, aka ɗauki magana ka aka watsa don a gane manufarka, amma annabi bai ida manufofi ba. Haka ɗaya aji Qur'ani ce assalamu alaikum sai an yi maku. In ba a ce ba ta cewa ba ta ce. Annabi ya ce muna wannan al'umma za su kai kashi 73, kashi 72 'yan wuta ne, guda a ɗan aljanna. Ka ce muna kowa na ƙwarai na, ko kwasa ya ta zo Qur'ani da ƙwarai na. Mu mun san al'umma duk wanda ya bar manzon Allah ya ɓace. Ka yadda ko ka yadda ba sai ka yadda ba. Ko bar tafarkin manzon Allah ɓatacce na, baban ka na ko babana na, gidan ku na ko gidan mu na, wanka na ko kanan kana ko waye ka da shi, zaman ka da shi bai shirya da shi ya. Sai ya bi yadda manzon Allah ya ce. Kallat ya shigo masallacin manzon Allah shi yi sallah, annabi ya ce farji fa salli fa innaka lam tusalli, saboda bai ta manzon Allah ba. Ka ce wai ai mutum da ya sallah da Qur'ani ba a ce bai sallah ba, to kai abba ka ce saboda kana kahiri dan wane, ko ki kahita da wanda ya kahita shi ba kahiri na. Shi na daga cikin aqidar sunna, duk wanda ya kahita kake da kahiri na, kai ma ka kahirta. Addinin da ba da wurgi aka yi ne wallahi, da gaske muka yi ne kuma babu ruwan wallahi. Ranka yana ɓaci a wani ba ya sa wai talatara ba ya sa a mai da mutum musulunci wallahi. In ya kahirta ya kahirta, babu rufa rufa, babu buɗa buɗa, kawai gaskiya guda ce, tafarkin shari'a annabi kwabbar sabatacce. In ko mutum ya yi rawani a wazuku, in ya harin da bawar wallahi katon rawani ake maza na ɓatacce na. In ya sa alkibba a wammi kada ta rudar da kai, kahiri na ka tahiya ya ɓace. Iya larabci ne kai muzanta ka, ba larabci amma wa kasudi ba, sanin qur'ani, a yi aiki da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga kullum ga sun cika social media da bayanai da jayewa ga aya da jayewa ga hadisi, suna karabkiya don su batar da mutane. Shi yana da bayani amma annabi da bayani. Kai tsirara saunan banza da kai ka iya bayani, amma annabi bai san bayan zahiwa al'umma ce ba. Ai ko hankali ba kada kai cikin magana ka. Allah ka shaida al'umma. Wal aqwal, haka da maganganun da annabi ya isar, wal ahkamu shar'iyya, da hukumce shari'a, mudalibul ilahiyya, waɗanda aka nema don sanin ubangiji. Fa ballaga sallallahu alaihi wasallam akmal tablighi, annabi ya yi da sako mafi kammala isuwa. Hajjin ban kwana sai da annabi cikin dubun al'umma ya yi huɗu ba doguwa, kuma ya ce al'umma ku shaida, hal ballagtu, Kuma ya buɗe a mala'iku su shaida, ya ce Allah kuma ka shaida na yi da saƙon da ka bani. Don haka mu mun san annabi duk abin da ka kai mutane ga alheri ya riga ya ƙare. Duk abin da annabi ka kai mutane wuta kuma ya ba da shi. In ka bar annabi wuta, in ka bi annabi aljanna. Abin da abba mu cewa don annabi aza mana wannan ba kuma bai faɗa ba kuma ba haka ba, mu ce wa da ɗan aljanna tsakani da Allah, don wasan tsakani da Allah ba bayyane abin da ya bayyana gare kai na ƙwarai kake, wanda kuma bata ta bayyana gare mu batacce na. Wada awa anzara, annabi ya yi kira ga al'umma kuma ya yi gargaɗi ga faɗawa wuta. Wa bashara, ya yi bishara. Wa yassara, ya sawwaka. Wa allamal jahal ummiyin, ya sabar da dubban jahilai wa'ina su rubutu da ba, hatta saru min al ulama ar rabbaniyin, har suka kasance malamai masana Allah. Wa ballaga bi qawlihi wa fi'lihi, ya ida saƙon Allah da maganganunsa da aikinsa, wa kutubihi da littafansa, wa rasulihi da manzanninsa. Walam yabqa alkhair, ba wani alheri da ya rage illa dalla ummatahu alaihi, sai da annabi ya dora al'umma akai ne. Wala sharra, ba wani sharri illa hadaraha minhu, sai da annabi ya dora da al'umma akai ne. Wa shahidahu bi tabligh al afa'id lil umma, kuma sun yi shaida da ida wannan saƙon annabi da Allah ya bashi mafi girman wannan al'umma, sahabban manzon Allah gabansu mina sahabati na sahabban annabi suka ida suka shaida annabi a saƙon Allah. Wa man ba'dahu min a'immatid din, da wanda suka biyo bayan sahabbai na jagoran wannan addini, rijalul muslimina, waɗanda su ne fargage musulmi, suka ba da yawo da dare da rana, suka ɗauko addinin Allah gari gari suka kai shi. Wa in lam taf'al, in baka yi haka ba, wa lam tablag ma anzalallahu ilayka min rabbika, baka saukar da abin da Allah suka saukar daga ubangijinka ba. Fama balagta risalatahu, baka yi saƙon Allah ba. Fama intasala bi amrihi, ko baka mi'i bi umurnin Allah da baka wani ba. Wallahu ya asbuka minan nas, Allah ya shirka sharrin mutane. Hadha himayatun wa ismatu min Allah, wannan kariya ta da tsari daga Allah, li rasulihi minan nas, ga manzonsa ga sharrin mutane. Wa annahu yanbaghi an yakuna har suka an ta'alimin wa tabligi, ya kamata kwaɗanka ya kasance wajen karantarwa kar isa kun Allah. Wala yasrika anhu khawfan min al-makhluqina, kada ya dame ka tsoron halittun Allah, kawai ka tsarci Allah. Wa inna wasihim min biyadillah, kowa sharri ne da hannayensa yana ga hannun Allah, sai ya sona za su shirye tabe ka. Wa qad takaffala bi ismatika, to Allah ya ɗaukan maka ne, shi ne tsare ka. Fa anta inna ma alaikal balagul mubin, ya kai manzon Allah da duk wani wanda ka bayar manzon Allah, abin da akan ka ida saƙon Allah bayananne. Fa man ihtada fa li nafsihi, wanda ya shirya ya shirya dan kansa. Wa ammal kafiruna, amma kafirai, alladhina la qasda lahum illa ittiba'il hawahum, wa'anda ba su da wata manufa sai biya son ransu. Idan waɗanga ɗan gungu aka ce mini ɗan ko ɗan masu suka, Allah ka suka su jahannama in suna rabon shari'a, Allah ka shirya da suwa, Allah ka suke suka halaka su, Allah kai musu suka yadda suka watsa barta kullum sahiya, Allah ka suke musu suka, Allah ka kada ɗan gungu cikin gungun bala'i. Waɗannan mutane bala'i na a ƙasar nan kullum suna nan suna saka kasusuwa iri-iri da shubuhohi da bala'uka iri-iri na biya son rai. Ka ji mutum na bayani, uban kai faɗa ma wa Qur'ani na manzon Allah na, ai ganin shi kai ga wani mutum ka ce Kala Kato haddasa na Kala Kato ta shi wannan Qur'ani uban kai taho daga manzon Allah ce to annabi baka wannan Qur'ani, ai wani na kajiya ko ba wani faɗa ma shi ba, shi ma Kala Kato na Qur'anin, don ba uban ka to ma shi ba daga manzon Allah ya ce ka gane shi da zahiri zahiri manzon Allah ya bani shi in kawo ma. Ba wanda ya kama shi ba, mala'ika ta kama ta ce shi na Qur'anin ga sahabban nan makiyanka su ne suka hada wannan Qur'anin, suka shaida akan wannan Qur'ani, suka hada wannan Qur'ani, suka rubuta wannan Qur'ani, suka tsara wannan Qur'anin har ya kawo gare ka. Ashe har yanzu ƙala ƙaton ne. In kana so in Qur'anin da ya zo daga Allah, amma wanga kam har yau shi hana haddasa na an don ba ubanka koya ba shi ba, kuma ba manzon Allah na ba, baka da baka ya faɗa ma Qur'anin gaba har yanzu an anna. Allah ta'ala ya sa mu gane su wa amal kafirun, amma kafirai alladhina la qasada lahum, wanda ba su da wata manufa illa tiba'il hawahum, Sai bai son ransu. Fa inna Allah la yahdihim, har abada Allah bai shi da suwa, wala yunfiqun bil khairin, Allah bai musu gaman katar ga alheri, bi sababi kufri, dan dalilin kafircin su da masu suka da dan gungu, ba su da niyyar alheri ba, Allah bai musu da alheri. Allah ka yi mana gaba da suwa, Allah ka daka su, Allah ka share su a cikin ƙasar ga. Subhanaka Allah, abinda muka ji da sawaba Allah ka ba mu lada, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu da manya Allah shi biya mana, haɗu mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, yan uwan mu da ba su da lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lahiya. Malam Bello an ce an kai asibiti yana buƙatar addu'a ga yan uwan musulmi, Allah ka ba shi lahiya, da Malam Salisu da Malam Abdullahi Bala da sauran bayan Allah masu bishin lahiya, ba su waziri da kuma akwai ta tsohuwa da ba su lahiya da wani ne guda wanda an ce bai da Malam Umaru Shagari, shi ma yana nan asibiti bai da lahiya, Allah ka ba su lahiya, Allah ya zama kafara, Allah ka tare da su cikin iyalansu, da kuma tariya ita ma da bata lahiya tana nan gidan aurenta, ita ma ta samu matsala bayan ta je zama asibiti. Allah ka yaye musu baki ɗaya, Allah ka biya bukatun mu baki ɗaya, ka yaye mana dukkan dabarun mu, uwayen mu maza da mata, Allah ka gafarta musu. Mu da an raye Allah ka sanya mu cikin bayan ka salihai, ka ba mu ikon idon ka da neman dakka. Ƴaƴan da ka ba matasan ga Allah ka sa musu albarka, Allah ka shirya mana suwa, Allah ka daidaita mana su ga dukkan sunnan annabin ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka ɗebe kowane irin son rai ga cikatansu, Allah ka shirya mana suwa. Waɗanda shi ɗan ya hizga da rahamaka da jin kanka Allah ka tare mana suwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.